أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah maɗaukakin sarki godiya bisa ni'imomi da ya mana waɗanda ba su da iyaka, ni'imomi masu tarin yawa waɗanda ba mu iya ƙididdige su. Muna roƙon Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaro mana akan waɗannan ni'imomin nasa, ya rayar da mu cikinsu, ya dawwamar da mu a kansu, ya karɓi rayuwarmu akan waɗannan ni'imomi, musamman ni'ima ta kalmar tauhidi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sadar da mu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a gobe alkiyama, ya kai mu zuwa gidan rahama ƙarƙashin jagorancinsa, ya kuma tseratar da mu daga gidan azaba. Yan uwa a musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina amfani da wannan dama na isar da saƙo irin na 'yan uwantaka, saƙo irin na da'awa irin ta addinin musulunci. Duk sanda al'umma ta samu kanta a cikin wani yanayi, yanayi na halin wahala, hali na tashin hankali, lalle yana da matuƙar muhimmanci mu dawo da hankulanmu jikinmu, mu tsaya mu kalli shari'ar addini, mu tsaya mu kalli sha'ani na addinin Allah maɗaukakin sarki, mu yi abin da ya dace da yardar Allah maɗaukakin sarki. Mu sani cewa ita rayuwar nan ta duniya akwai ibtila'i da jarrabawa masu tarin yawa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa zai jarrabce mu da su. Lalle lalle ana cikin wani yanayi na rafkanuwa, yanayi na saɓani na ra'ayi, saɓani na hange da sauransu, abubuwa masu tarin yawa, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kada kuma a je a bar abin da yake na asali, tauhidi da riƙo da addinin Allah, a koma zuwa abin da yake ya saɓa wa addini, ya ci karo da nassosi na shari'a, a kuma koma zuwa ga abin da yake ya halakar da al'ummomi. Yana da matuƙar muhimmanci mu tunasar da kawukanmu akan tarbiyya. Ita tarbiyya irin ta addinin musulunci ita ce jigo wacce take jagorantar musulmi, ta nuna masa daidai, ta nuna masa ba daidai ba, ta shiryar da shi tafarki, ta kuma kautar da shi daga faɗawa cikin halaka. Wannan daga cikin abin da nake so na ja hankalin al'umma a kansa kenan. Wannan dama ce da nake so na yi amfani da ita wajen roƙon shugabanni da jagorori. Lalle ko da ba kalmar Alƙur'ani ce ta ɗora ku akan shugabanci ba, ko da da sunan dimokuraɗiyya kuka samu waɗannan dama ko kuma magoya bayan ku suka sa muku ƙuri'u kuka zamanto kun kai wannan matsayi da kuka kai, muna roƙonku ku waiwayi wannan al'umma da kallo irin na tausayawa, kallo irin na jin ƙai. Ku kalli halin da al'ummar Najeriya take ciki a yau. Ana cikin tashin hankali, ana cikin tsananin wahala. Mutane ana zubar da jininsu, ya zamanto hadar, ya zamanto kamar ba komai ba. Lalle lalle shugabanni, muna roƙonku, muna kuma kyautata muku zato cewa kuna ƙoƙari, ku ƙara akan ƙoƙarinku, ku yi aiki tuƙuru wajen ganin cewa kun kuɓutar da wannan al'umma daga wannan yanayi da ta samu kanta. Ku kun sani, idan za ku waiwayi jiya ko shekaran jiya na wannan ƙasa, za ku tarar cewa ana cikin aminci, alhamdulillahi. Yanzu idan da mutum zai ɗauko motarsa tun daga Maiduguri ya je har Sokoto, ko tun daga Adamawa ya je har Kebbi har Sokoto, ya ratse garuruwan da zai ratse, da cikin dare ba Buƙatar ya kwana za ta kama shi akan hanya, baya da shakka, ba shi da firgici. Duk inda ya samu kansa ko duk gari mafi kusa, komai koma bayan ƙauye, in ya samu kansa irin wannan waje, zai iya tsayawa cikin aminci ya kwana cikin farin ciki, ya tashi kuma washe gari ya ci gaba da tafiyarsa har ya kai zuwa inda yake nufata zuwa. Wannan a jiya ko shekaran jiyan arewacin Najeriya kenan. Amma a yau ba haka ba ne ba, saɓanin yadda aka samu kai a da. Yanzu mutum yana cikin gidansa ma za ka tarar yana cikin firgici saboda 'yan ta'adda za su iya zuwa su kai masa farmaki su hana shi sakat. Manoma cikin talakawa sun shiga gonaki sun yi noma ba su tsira ba. Idan an yi noman ya kai lokacin girbi, za ka tarar bawan Allah mutum bai isa ya kwana ba, sai dai ya dinga kwana a gonar. Yau idan aka ce mutum ya yi noma wata 3, wata 3 da rabi zuwa wata 4, lokacin girbi ya kusa ko ya zo. To in dai yana son ya bari har ta kai nunar da zai girba, to fa sai dai ya dinga kwana a gonan nan ko kuma su dinga rotation saboda gadin wannan abin da suka noma ɗin. Kuma su noma ɗin a zo al'amura na rayuwa da gudanarwa ya cinye musu abin da suka noma ɗin, ba za su iya tanadin abin da za su ci, su ciyar da iyalansu, su ciyar da waɗanda suke ƙarƙashinsu ba. To lalle lalle waɗannan abubuwan da ma wasu waɗanda kun fi ni sanin yawansu, ya ku jagorori, ya ku masu jan ragama ta al'umma. Lalle lalle muna buƙatar a ɗauki mataki, mataki na gaggawa akan ganin cewa an ba da himma akan yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli. Hauhawar farashi ta yawaita a Najeriya. Hauhawar farashi ta yi yawa a Najeriya. Kuma abin da muke roƙonku, muna roƙon cewa ku ba da himma wajen ganin cewa an sassauta wannan al'amari, an bibiyi hanyoyin da Allah ya hore don a ga cewa an kawo sauƙi ga al'umma ɗin. Wannan yana daga cikin nauyi na shugabancin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku, kuma abu ne wanda idan fa ba ku sauke wannan nauyi ba, lalle ba za ku kauce wa tambaya ba a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Mu kuma muna ƙaunar a ce kun tsira a duniyarku, kun tsira a gobe alƙiyama. Haƙƙi ne a wuyan dukkanin musulmi na ƙwarai, babba da yaro, ya yi ƙoƙarin isar da nasiha zuwa ga jagorori ba tare da taɓa mutunci ba, ba tare da munanta magana ba ko wani abu makamancin haka. Lalle lalle a ɓangare na biyu da zan so na yi nasiha shine ɓangaren 'yan uwana matasa. Lalle mu bi al'amura cikin lumana kamar yadda muke faɗa a kan harshenmu. A yi ƙoƙari a bi al'amura cikin lumana. An ɗauko niyya ta zanga-zanga wadda babu alamar akwai wani wanda ya isa ya hana yin wannan zanga-zangar. To ni bana magana akan yin zanga-zangar ko yin ta ko hana ta, tabbatuwarta ko rashin tabbatuwarta. A'a, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara, to lalle a bi al'amura a hankali, a bi al'amura da sannu-sannu, a kai zuwa inda ya kamaci a kai. Sau da dama za ka tarar abubuwan suna da rikirkitarwa. Kada wannan ɗin ko zafin da aka ɗauka ɗin ya kai ga mun taɓa mutuncin junanmu, mun taɓa mutuncin addininmu, mun taɓa mutuncin shugabanninmu, mun taɓa mutuncin malamanmu. Lalle malamai su ne jigo a rayuwarmu, suna da mutunci a idanuwanmu. Da haka mu kiyaye a taɓa mutuncinsu, domin idan mun taɓa mutuncinsu zai kasance babu wani kuma mai mutunci a cikin al'ummar tamu, zai kasance babu wani kuma wanda zai yi jan gora. Lalle mu sani cewa daga sanda za a ce mun tarwatsa al'amura da suke a tsakaninmu, to kuma za mu zo mu rasa wane ne zai yi mana tsayi a irin na mai daka wajen ganin cewa an cimma manufar da ake da ita. Ba wanda za a ce yana ɗan Najeriya Yana da buƙatar a yi masa fashin baƙi ko a yi masa ƙarin bayani akan halin da ake ciki. Kowa ya san cewa halin da ake ciki hali ne na wahala, hali ne na tashin hankali, hali ne wanda ake buƙatar a samu canji, a samu warwara ta waɗannan matsaloli. Lalle mu tsaya mu tattara hankalinmu gu ɗaya, mu tsaya mu yi al'amura cikin sassautawa da bi sannu-sannu. Wasu sukan ce ai irin yare na ɗauka da zafi shine yaren da 'yan siyasa suka fi fahimtarsa, suka fi gane shi. Babu wanda zai ce baya son a ce an samu warwara daga halin da ake ciki. Idan ma za a ɗauki zafin, don Allah muna roƙo, kada wannan ɗin ya buɗe ƙofa ga 'yan ta'adda su yi ɓarna, su yi rashin kirki, su keta alfarmar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, a yi sace-sace, a yi kashe-kashe, a zubar da jini. Lalle wannan ɗin kuma zai ƙara ɗimauta al'umma ne, ba zai kuɓutar da ita daga halin da ta samu kanta ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sassauci. Shi ne wanda dukkaninmu muka yi imanin cewa idan mun roƙe shi zai amsa mana wannan roƙon nasa. Idan mun nemi biyan buƙata a wajensa, zai biya mana buƙatunmu. Kuma shi kaɗai ne wanda muke dogaro da shi, shi kaɗai ne wanda muke mayar da al'amuranmu zuwa gare shi. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata cikin arzikinsa subhanahu wa ta'ala, ya kawar mana da fitintunu, fitina ta zubar da jini, fitina ta kidnapping, fitina ta hauhawar farashi, fitina ta ƙuncin rayuwa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sassauci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu cikin wannan addini, muna masu riƙo da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mu akan sai kuma ya karɓi rayuwar mu akan wannan tafarki, ya tashe mu gobe alƙiyama ƙarƙashin jagorancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ya kai mu zuwa gidan rahama, ya tseratar da mu daga gidan azaba. Ina yi wa al'umma ta ƙasa ta baki ɗaya addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke ciki, da ƙuncin rayuwa, da matsi na rayuwa, da tsananin talauci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah Maɗaukakin Sarki ya sassauta mana. Mun tuba, ya Ubangiji, lalle mu masu laifuka ne, mun tuba. Muna roƙonka ka gafarta mana, ka sassauta mana wannan lamari da muke ciki, ka ba mu aminci da ƙoshin lafiya, ka sanya mu mu yi rayuwa ingantacciya wacce za mu bauta maka haƙiƙanin yadda ya cancanci a bauta maka. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.